Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A karo na takwas, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To kwanci tashi dai Hausa suka ce ba wahala, domin a yau dai mun kai karo na takwas kenan a cikin wannan shiri, kuma tattaunawar da muke yi da ita wannan baiwar Allah wacce kullum dai burinta so take ta shiga musulunci. To furta hakan dai ya haifar mata da ƙalubale daban-daban, domin tun a wancan lokaci da ta furta ta fuskanci ƙalubale kama daga na duka ne da kuma na ɗauri, duk dai saboda ta ce tana so ta shiga musulunci. Domin dai ji yadda wannan baiwar Allah ta dawo wannan gari kuma ta ci gaba da zuwa coci, sai dai a cocin ma ta ce akwai wasu halayya da samarin wannan coci suke nuna mata, wanda kuma ta nuna cewar ba ta so, shi kuma wannan miji ga yayanta yake nuna cewar ai ba wani abu ba ne. To haka dai aka tafi har ma ya kasance a wannan gida inda suke akwai wani ƙani ga mijin antin tata wanda shi ma ya zo mata da irin waɗannan halayya. A ƙarshe dai har aka samu akasi ta yanke shi. To a nan ma dai miji ga antin tata ya nuna mata cewar ita ce da laifi, domin ai wannan ba wani abu ba ne wanda har zai sa ta ɗauki wannan mataki. Sai dai a ɓangaren antin nata ta nuna mata cewar hakan da ta yi shine daidai, domin tun farko dama ƙoƙarin da take ta ɗora ta akan hanya madaidaiciya, duko da cewar su fa ba musulmai ba ne, Kiristan ne. To wannan baiwar Allah dai ta gaya mana cewar ta fara ziyartar gidan wannan ƙawata ta, wanda ta ce a wannan lokaci fa ta fara kwatanta yin sallah. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na bakwai kenan. Yanzu kuma sai mu ɗora a kashi na takwas, sai ku kasance tare da Mu'az Musa Ibrahim.
To barkanku dai masu sauraro, da fatan kun tashi lafiya.
To kin fara ba mu labarin duk ko da baki musuluntar ba, kin kasance kina zuwa gidan ƙawarki har ma kikan kwatanta yin sallah. To a gida ba a gano cewar kina zuwa gidan wannan ƙawar taki ba?
Gaskiya ba a gano ba. Tunda abu ne ake yin sa dai kawai dai a ɓoye wanda ba a sani ba. To shikenan muna dai taka. To sai azumi ya zo.
Tar azumi kenan.
Watan azumi kenan na Hausawa ya zo.
Na musulmai dai.
Yauwa, to na musulmai sai ya zo. To a haka sai nake ta nuna ni fa ina son na musulunta, ni ma ina son na yi azumi.
A wannan azumin?
A wannan azumin.
Wa kike nuna wa cewar kina so ki musulunta? Antin taki kika sake dawo mata da wannan al'amari ko me?
Ina ai ban ƙara yunƙurin in ƙara musu wannan abin ba, tunda dai da abu ya riga wuce, an manta, an ce aljanu ne, an ce menene, duk sai na.
Amma ke kina ta yin aiki a ƙarƙashin ƙasa.
Eh, ina ta yin ni dai nawa.
A zuciyarki ce kika ji cewar ke fa ba so ki wuce wannan watan azumi baki musuluntan ba?
Eh, ni kuma sai na je na samu wannan wan ƙawan nan tawa, sai na gaya mai, na ce ni fa ina son na musulunta a cikin wannan watan.
Cikin azumi, lokacin an fara yin azumin?
An fara yin azumi dan an kusan gamawa ma. Sai ce wai to shikenan zai je ya samu wan babansa a wani gari. Da yanda ake ciki zai idan ya dawo zai gaya mu. To haka aka yi kuwa, da ya je garin ya samu baban nashi ya mai magana, ya ce masa gashi gashi wata yarinya ce take son ta shiga musulunci, gashi gashi, ya ce a kawo ni.
Shi wannan yayan ƙawarki ya ɗauko ki ya kawo ki?
Eh, ya kawo ni.
To amma ke a wannan lokaci me yasa kika matsu a wannan lokaci sai kin shiga musuluncin, duba da yanayin ƙalubalen da kike fuskanta, kuma kin san idan kika ƙara fitowa da wannan al'amari za ki ƙara fuskanta, gashi kuma kin ce a watan azumi, azumin ne yake burge ki?
Ina son ne azumi ne ma in samu lada kamar yadda ake samu.
An gaya miki akwai lada ne?
Eh, an gaya min gaskiya, malamin nan yana min wa'azi sosai inda na gaya maka yakan yi min. To shi yasa ka ji na faɗa haka. To ya same shi ya ce a kawo ni. Da ya zo ya same ni sai ya gaya min, ya ce to ya za a yi tafiya.
Tafiya sai ki gaya ma antinki.
Ina, ai ban faɗa a gida ba. Ya zan yi ƙara bullo wa kaina wani tashin hankalin?
To ke kina ganin kamar idan kika ƙara fito musu da wannan al'amari labarin zai sha bamban ne?
Gaskiya. Saboda gaskiya a yunkurin baya da suka so su yi min, kaga niyya suka yi suka shi ni.
Inda kin zo musu da wani bakon abu.
Yau to kuma yanzu in ƙara zuwa na biyu, in ƙara zuwa musu da wannan magana, ai kaga kisa ce gaba ɗaya. To shi yasa ma na yi shiru. To da ya tsara ya ce ga ranar da za a tafi
wannan. Da za ku tafi wannan gari.
Eh, wannan garin mahaifin nashi, wan mahaifin nashi. Sai na ce to ranar kuma an kira mu a makaranta.
Makarantar boko.
Eh, an ce mu zo mu karɓi wa'insu takardu. To ranan ba mijin antina ne kaɗai yake gida.
Ita ba ta nan.
Ita ba ta nan, ta tafi wurin aiki. Ta bani kuɗin abinci kamar yadda take yi dai, da safe za ta ban kuɗin abinci da komai, ta ce in yi.
To amma kafin mu je ga ranar da kuka shirya na wannan al'amari, akwai sana'a da kika ce a baya ita wannan anti take tana yi. Ta ci gaba da wannan sana'a ne?
Ai ni aka bari nike yin wannan sana'a Ta kosai a ƙofar gida.
ta kosai din.
To ina da wani abu, lokacin da na fara sha'awar musulunci, to duk suyar da zan yi na farko ba na taɓa siyarwa da mutum.
Kamar ya, ban gane ba.
Idan kamar kaskon farko irin na zuzzuba haka na kwashe, to ba zan siyarwa wani ba, ko wani ne ya zo siya sai in ce masa sai dai ya jira. To sai na tara almajirai kamar yadda na gaya maka, na ce akwai almajirai a Yau eh, sai na tara su na ba su sadaka.
kusa da gidan. To ai ba naki ba ne, ba kayan antinki bace?
Kayan antina ne. Amma ni kuma haka nake musu sai
Kullum kuma haka kike yi?
Kullum haka nake musu, in nayi musu haka nayi musu sadakan nan gaba ɗaya na ba su na farko. To in na fara kafin ka ce menene, ƙosai ya ƙare.
Kin siyar?
Na siyar da ƙosai, na dawo gida ma har na yi wanke wanke, na gyara gida, kafin ta dawo ma har na gama ma komai.
Amma ita antinki ta san kina yin haka?
Ita bata sani ba. Sai daga baya irin tun da dai ta ga yadda nake yin ciniki na ita kuma nata sai ka gani har ta dawo da ragowa ma bai kare ba. To sai daga baya sai take ce min yaya haka, sai nake ce mata ai ni nawa sadaka nake. Sai take mun faɗa ai jarinta ne zan karya mata wayo.
To amma a cikin kuɗin da kike dawo da su ana faɗuwa ne?
Gaskiya ba a faɗuwa. Sai kaga an samu ma riba sosai. Ni kaina ina mamaki.
Kuma kullum to ke amma kin taɓa ganin ana hakan ne?
Ban taɓa gani ba, kawai ni in ce dai na fara.
To amma su waye ne yawanci masu siyan wannan kosai? Su kiristan ɗin ne koko?
Gaskiya kowa da kowa. Kowa zai zo ya siya, duk wanda ya gani dai haka in ya bashi shi yana buƙatan ya ci zai zo ya siya kosan nan.
Idan kika yi kaskon farko kika yi sadaka da shi, kawai sai ki ta ganin kuma wato wani abu kamar almara ana zuwa ana siyewa nan da nan.
Eh, ina yi na farkon nan na bayar, kowa zai ta zuwa yana siya fa, kafin ka ce me na gama kosai har na dawo gida da yadda na faɗa maka.
To mu koma wancan wajen yaya ga ƙawarki, cewar ya je garin yayan babansa ya tambayo shi, kuma wannan yayan baban nasa ya ce a kawo ki, ma'ana a kai ki can ki musulunta?
Eh, a kawo ni can inda yake na musulunta a can wurin.
Garin da nisa ne?
Garin da nisa gaskiya. To bayan mun shirya ranar da za mu tafi da shi, to dama na gaya maka na ce maka makaranta za mu je mu karɓo wa'insu takardu. To ta banni a gida, ta bani kuɗin abinci, ta bani komai. To ranar ma kawai saboda tsabagen zumuɗi, tunda ai a ranar da na washe garin da muka tsara haka za mu tafi, da safe gaba ɗaya na riga na shirya tafiyan nan.
Wannan tafiyar kuma duk bata gane ba.
Duk bata gane ba. Da a lokacin ma kitson ƙari ne da ni na tsefe shi a daren.
Irin kitso da ake yi na ƙari.
Eh.
To me yasa kika tsefe?
Saboda malam ya ce min babu kyau, ba zai alwala ba za ta shiga ba.
Shi wannan malamin ku na makarantar boko.
Yawwa eh.
Sai kika cire?
Sai na cire shi. To Da safe sai ta ga wannan gashi, sai ta ce jiya jiya aka miki kitso amma hakkin tsefe shi. Na ce ciwo yake mu. Sai ta ce to shikenan.
Amma lokacin da aka yi miki wannan kitso, ita ta sa ki dole sai kin yi koko ke ce kika ce a miki?
Ni ce gaskiya na ce a yi saboda Yawa, duk dai a yadda da ni dai ai na yi wannan kitson.
Duk dai a yadda da ke.
To na tsefe da safe in kuma ta sallame ni ta ban komai da komai, ai ban ma ci abincin ba a nan, kawai na ɗaga mata ƙarƙashin kwaba kawai na saka mata kuɗin.
Wannan kuɗin da ta baki?
Kuɗin abincin nan da ta bani, inda dai take ɗan ajiye min a nan na bar shi ban taɓa ba. Na saka mata shi a nan wurin. Sai na yi tafiya ta makaranta, na ce mai mijinta na tafi makaranta karɓo takarda.
Ina kwance?
Yana kwance. Ya ce to dama kuma a ranar ma da zan taho in sai da muka yi faɗa da shi har ya dake ni.
To me ya faru?
Laifi na mai da daddare ya ce min in zo in taimaka in siyo masa, ba zai iya tashi ya je siyo ba jin daɗi.
Wannan sigarin?
Eh, ni kuma na yi tuburi na ce ba zan ji ba, shi ne ya dake ni.
Bayan ita antinki ta fita kenan.
Eh, bayan ta fita kenan. To shi kenan, ni dai da wannan dai ina jin wannan kukan ga kuma ni farin ciki zan bar gidan ai yau gaba ɗaya in huta.
Shi yasa ma baki wani damuwa ba.
Ban wani damuwa na ko ce masa na tafi makaranta, ya ce min in da da wuri.
Ya ce miki?
Eh, kar in tsaya wajen Hausawa. Na ce to. To bayan na je makarantar ne daga nan sai shi wannan wan ƙawan nan tawa ya zo makarantar ya same ni. Ya ɗauke ni sai ya kawo ni sai garin da wannan wan baban nashi yake.
A mota ya ɗauke ki?
Eh, a mota ya ɗauke.
Motarsa ko motar haya?
A mota haya ce.
Kenan tasha kuka je kuka hau mota?
Dama yana da mashin. To sai zo ya ɗauke ni akan mashin, sai da muka je wani gari, wani gari aka sai ya bada mashin ɗin nashi anan, sai muka hau motar tasha.
To amma kafin a tafi wannan gari ko kafin a je a hau motar a tasha ɗin, bai tunani na cewar za a iya gane ki ba?
Shi kwata-kwata abin da ya yi tunani wannan ɗinsa na farko, sai aka bani hijabi na wannan ƙanwar tashi, ta ban hijabi aka ɗaura min niƙaf, ban iya ba, ina jin numfashi na ma ni sai a hankali.
Aka sa miki niƙaf?
Aka sa min niƙaf aka rufe ya goya ni akan mashin. To sai da muka je wannan garin ya ajiye mashin ɗin nashi. Sannan ya
To da ya zo da ita wannan ƙawar taki, ƙanwar ta sai zo?
A'a.
Da shi kaɗai ya zo?
Eh, shi kaɗai, daga ni sai shi muka zo garin. Muna zuwa kuma garin muka kai dare aka.
A wani gari kuka kai daren?
A garin da uwan baban nashi.
Eh, inda za a musuluntar da ke.
Inda za.
Kafin ku zo ne kuka kai dare ko a garin ne kun zo da daddare?
Kafin mu zo ne muka kai dare a hanya. To da muka zo ma har an kusan idda sallan Isha haka, tunda da azumi ne ma haka.
Sallar isha?
To sai baban ya ce mu to kawai mu tafi direct, kar ma a zauna, a tafi masallaci.
Shi uwan baban nasa?
Eh, sai aka tafi masallaci a nan, su kuma 'yan gidan sai murna suke sun yi baƙuwa. To sai aka tafi masallaci, ana tafiya masallaci da ni sai suka musulantar da ni, aka bani kalmar shahada na yi. Sai kuma kawai a cikin wannan lokacin ana bani kalmar shahada sai na ji wani irin kuka, ni kaina ban san kukan me nake ba, kukan daɗi ne ko kukan menene ni ban sani ba.
Ko kukan dai kin ga gaki kina tsakiyar maza ne?
Ni kawai kukan ne ya yanke min, ban san.
Kuka sosai kuma?
Kuka sosai, na dinga kuka har sai da mai ban kalmar shahada sai da ya dakata yake tambaya ta lafiya, kuka me kike? Na ce ba komai. Wanda ya kawo ni ma yake ce min lafiya, na ce lafiya.
To ko kin tuna da ƴan uwa ne a gida ga su can su watakila ba a musulunta ba?
Allah a'a, kawai dai daɗi ne ya min yawa. Ka san aka ce in daɗi yawa mutum yawa ma kawai Zai fara kuka.
sai fara kuka. Kukan daɗi kenan.
Eh, buri ya cika. To haka dai Allah.
To amma ya kika ji a wannan lokacin a cikin zuciyarki?
Gaskiya ji ne ina faɗan kalmar shahadar nan da na gama ta sai na ji kamar an cire min wani abu.
Kamar da a cikin uquba kike an cire miki.
Sai na ji wani zuciyata ta mun wani sanyi a cikin zuciyata. To da na dawo gida.
To amma kafin ki tafi gida a wannan masallaci, ya kika lura da mutanen masallacin?
Gaskiya a lokacin da aka ce musu su dakata, akwai wata baiwa Allah da take son ta musulunta, gaba ɗaya sai da suka tsaya, dan a lokacin ma ina tahowa sai suke taban sadaka.
Lokacin da zaki shiga ki je wajen shi wanda zai musuluntar da ki.
Lokacin da na musulunta, bayan za mu koma gida, to kawai sai mutane haka suna ta zuwa, wannan ya ban kuɗi, wannan ya ban kaya, haka dai mutane suka ta zuwa suna ban sadaka. To abin ma sai ya bani mamaki, na ce to dama a musuluncin haka ake yi, har a yi wa mutum sadaka, a dinga ba mutum kuɗi. To ni kuma kuɗin ma sai na rasa ma ni me zan yi da kuɗin.
A wannan lokacin?
Eh, a wannan lokaci sai nake ba wannan wanda muka taho tare da shi. To in sai ya ce min karɓi, ai sadaka ce, karɓi. Duk wanda ya ban, in na nuna haka inda sai ce a'a, karɓi. Sai in na karɓi.
Ke idan aka baki da sai ki nuna ba za ki karɓa ba?
Eh, ai ni da ba na karɓan sadaka. Zan dai ba wa mutum, amma ni ba na so.
Sai a da can ba kya son haka?
Eh, ba na son abin sadaka.
To amma me yasa ba kya son karɓar sadaka?
Kawai ai ka ga mu al'adar mu ne a can haka da farko baya.
In dai mutum lafiyansa kalau watakila.
Yauwa, eh, to ni kuma to nake ganin kamar ya za abin, to sai na ga ai a cikin musulunci haka ne.
Za a iya ba mutum sadaka.
Yauwa, eh. To bayan mun dawo gida mun zauna ba.
Amma kafin ki je gida, kila ki haɗu da ƴan uwa wanda baki san su ba ma. A wancan coci kin taɓa ganin wanda shi ma aka zo aka musuluntar da shi ko kuma aka bashi addinin Kiristanci irin haka?
Gaskiya ban taɓa gani ba fa. Ni na gaya maka na ce ban taɓa gani ba sai a wannan garin da na zo dai, garin da na bi wannan mutumin.
Inda kika zo kika karɓi kalmar shahada.
Yauwa, inda na kalmar shahada.
Amma baki taɓa ganin wanda watakila ba Kiristan ba ne, ko da kuwa bai zo gaban shi wajen liman ya ba shi addinin Kirista ba, ya ce yau ya bar addinin Musulunci ya shiga addinin Kirista? Baki taɓa gani ba ke?
Ni dai ban taɓa gani ba gaskiya. Ban taɓa gani ma. A lokacin kuma da muka dawo gida, kowa ya dinga murna, yana ta nuna min soyayya, aka nuna min yadda zan yi wankan tsarki da sauransu, aka nuna min, aka ce ga shi ga yadda zan yi sallah yanzu.
Kin zama musulma?
Eh, na zama musulma, na yi sallah. To ina ma yin sallan, bayan na idar da sallan sai wani mutum ya zo da turmin atamfarsa ya bani, ya min nasiha, ya min wa'azi, na ce na gode sosai. A haka kowa dai dinga nuna min soyayya, babu wata matsala a gidan nan.